الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. آية 60 cikin سورة القصص. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير خير وأبقى أفلا تعقلون. Wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna ƙasƙancin duniya, ba abin da ke cikinta na kwalliya da ƙawa da take ƙararriya ce. Amma na haka ya siffanta masu ita, siffofin masu wanda suka gwammaci duniya da kuma siffofin mutanen da suka gwammaci lahira. Wanda suka gwammaci lahira su ne mutanen kirki. Wa ma utitum min shay'in, duk abin da aka baku a nan doron duniya, komai yawansa, komai ƙanƙantarsa, to fa mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne na rayuwar duniya, mana makamashi ne na rayuwar duniya, ba makamashi ne na rayuwar lahira ba. Duk abin da aka baku a nan doron duniya, to ku sani, min shay'in fa mata'ul hayatid duniya, to jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wa zinatuha, da kwalliyarta. Haka idan aka baka abin duniya kenan, kar ka rufe idonka a iya duniya za ka ci, a ka ɗauka cewa za ka gina lahirarka ne ka gina duniyarka. Gina duniya da kuma gina lahira. Dukiya mai albarka ita ce a wurin mutumin kirki wanda ya san haƙƙin Allah a cikinta, yana fitar da haƙƙin Allah, yana neman yardar Allah da dukiyarsa. Ba magada yake tarawa. Duk dukiyar da kake tarawa, in baka ji tsoron Allah a cikinta ba, sai Allah ya hana ka cin moriyarta. Kai ta tarawa, ‘ya'yanka in suka zo suka kalli dukiyar, sai su dinga burin ka mutu. Kowa so yake ka mutu, ka ta gangane komai, gara ka mutu a shaƙata. Ka kai ka tara dukiyar, amma magadanka, kai ba ka so ka mutu, amma su so suke ka mutu ka ba su guri. To rayuwar duniya kenan. Wa ma inda Allah khairun, abin da ke wurin Ubangiji fa shine aljanna, khairun yafi, wa abqa kuma yafi dawwama. Kina abin duniya baya dawwama ko karewa yake. Ai akwai ayoyin da suka yi magana akan haka, inda Allah yake cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da yake hannunku fa karewa zai, amma na Ubangiji kuma dawwama zai yi.
Kenan duniya ƙarewa za ta yi, amma lahira aljanna ku tana nan, in wuta ce ma tana nan. A wata ayar ma Allah yake cewa ma inda Allahi khairun lil abrar, wa ma inda Allah khairun lil abrar. A wanda ke wurin Ubangiji fa ya fi alkhairi ga mutanen kirki. Wani gani yake ladan da za a bashi. Yanzu wanda suka yi sallah asuba a nan, kaga na farko idan mutum ya sallah asuba kaga ya samu daraja 25, ko? Daraja 25 ɗin nan aka lissafa, in aka canja ta a naira nawa za ta koma? Wannan darajar a ko da ta daraja a canja ta a naira nawa za ta koma? Biliyan nawa za ta koma? Sannan kuma ga kana cikin kariyar Ubangiji. Duk wanda ya taɓa ka Allah ya bi maka ne. Duk wanda ya sallan asuba yana cikin ƙarƙashin kariyar Ubangiji. Allah ya ba shi rigar kariya. To yanzu da a ce duk wanda ya sallan asuba 10,000 za a ba shi, akwai wanda zai zauna ya zauna a gado ana sallan asuba? Kaga ba mutumin da za a yi sallan asuba yana kan gado yana bacci. Da masu kuɗin da talakawan duk sun zo. Amma yanzu ka ga da aka ce ma rubuta ma za a yi a lahira za ka gani, shi ke sai mutane suke wasarere da ladan ko? Ayyukan lada sai mutane suke wasarere da shi. Saboda gani kake ba yanzu za a baka ba, da aka yi kake renawa, ka rena shi. Da haka kuma ita rayuwar duniya na mal hayatu duniya fil akhirati illa mata. Ce rayuwar duniya fa in ka danganta ta da lahira kawai ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya ko wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya amma lahira ta fi. Yanzu aka je ka tarar da mutum ya tara kuɗi ya rasa yadda zai da shi. To inda lada ya tara ai ba zai rasa yadda zai da shi ba ko? Mutum yanzu sai a ɗaura a gwamnati ya ta tara kuɗi, kuma he ji tsoron ya kai banki za a gano shi, he je dinga neman inda zai yi rami ya binne. Ko ba haka ba ne? Kuma kai rami ka binne kana nuku-nuku baka ga 'ya'yanka ba, kuma baka sani ba, kuma mutuwa ta zo ta maka kwab ɗaya. Kaga ka bar kuɗin a rami, kuma 'ya'yan ba su ci moriyar ba, kuma za ka je a yi ma hisabi. Kai baka ci ba, 'ya'yan ba su ci ba, ga can. Sai da indu jale fito da shi ko? Haka ne mana, tun da hita zai ce duk wata taska ta fito, sai Allah ya fito mata ita. Yanzu a Najeriya za ka je ka tarar da yanzu inda ake binne kuɗi a ƙar kamar Najeriya, inda mutum zai binne kuɗi a ƙar. A rasa yanzu kwanakin ba wani ya ce kafin
Ana yin sun kawai ne a zuba a ciki.
Wani ya ce kafinta ne aka kira shi, shi uban ya mutu, amma sai aka kira kafinta, gidan yana yayyo, sai aka kira kafintan ya hau sai ya gyara, yana gyarawa ya buɗe kwano can sama, ko sai ya ga abu a buhu a leda a sinkime, an ɗaɗɗaure a can saman kwanon. Da ya shiga sai ya buɗa, kuma fa ƙulli-ƙulli da yawa fa, sai ya buɗa, sai ya ga kuɗi ne ba irin na Najeriya ba, sai ya buɗe, sai ya iba ya cika aljihunsa, sai ya gyara. Da ya je ya canza ya ga kuɗi tsababa, kuma da aka kwambi ya gashi da gudumar sau ya zo zai duba gyaran nan ko ya yi. Wai zai duba, In mana zai duba gyaran nan ya yi, suka ce a'a, ai tun da ka gyara ya yi.
Ya samu kasuwa ma.
Ya ce ai duba zai gani, suka ce a'a, ai tun da ka gyara ai kar a je kuma a taɓa wani abu. Yayyayyayi suka yi. Shi ne ce Alhaji dama Gaskiya dama ba wai gyaran na zo ba, saboda wani abu ne na gani a can ciki, ban san kome ba, ya kamata a je a duba. Shi ne aka hau da shi 'ya'yan gidan suka je suka buɗa suka gani, aka sauko da kuɗin daga kan sama. Sai babban yake cewa shi dai dama ya san an shigo da kuɗi gidan, amma bai san inda aka sa ba. Kuma baban nasa ya fi shekara 10 ya da mutuwa. Sai shi dai ya san an shigo da kuɗin gidan, amma shi bai san inda aka sa ba. To kaga da ba dan kafintan ya fito da wannan ba, da shi kenan.
Wato yau da ya ce da kan duba ya ke.
Eh mana, wai ya zo da yar gudunmawarsa zai ƙara duba, suka ce ai tun da ka gyara nan bai ƙara yau ya ce a'a, ai gyaran ne ya tuno da wani gyaran. To inda ba su ƙyale, inda ba ƙyale ba, kullum in ya shawagi ya taho da yar gudunmawar tasa ya zo ya balle ya iba. To kaga ya mutu, amma kuma in ba dan kafintan ba kaga 'ya'yan ba su san ma an sa ba. Shi ya ce ya san an shigo da kuɗin gidan, amma shi bai san inda aka sa ba. Sai yanzu ne Allah ya kaddara rabansu ne.
Na isa na duniya wasu ma kawai suke bari ba san ma ina za su kai su. Ba wanda ya sani sai su kaɗai, wanda suka kai wa.
Yace rayuwar duniya fa kaman a tsindima hannu a ruwa ne. Sannan ka duba ka ga me in ka tsindima hannunka a ruwa ka ɗago ka ga ruwan komawa zai ko? Nan da nan haka rayuwar duniya take. Ga ta nan Allah ya halicce ta kuma nan da nan za ta ƙare. Ga shi nan dai a tarihi, a littattafan tarihi wanda yake na duniyan nan, za ka ga tarihin duniyar shekarunta kaza ne. Daga lokacin da Annabi Adam ya sauka zuwa lokacin da ya sai ga ba ta da shekarunta bai kai ko 100,000 bai ba. Amma sai ka ji in wani bature ne yake bayani akan wani abu, sai ka ji an ce wai wajen shekaru wajen biliyan kaza. Kuma nan gaba duniya za ta yi, nan gaba za a shekara biliyan kaza. Saboda su ba imani ne da su ba ko? Nawa duniyar take? In ka kalla za ka ga daga lokacin da aka halicci Annabi Adam aka shigar da shi aljanna, kaga ai bai daɗe ba. Kafin a halicce dai an halicci duniyar. Amma daga saukar Annabi Adam ai ba ta daɗe ba duniyar kafin saukar tasa. To daga lokacin da aka halicci Annabi Adam zuwa yau, to in ka duba littattafan tarihi za ka gani. Za ka san adadin shekaru, musamman Kamil na Ibn Athir, Ibn al-Asir. Sai Allah ya ce, afala taqilun, ba kwa yi hankali ba, ku fifita lahira wadda za ta dawwama a kan duniya wadda za ta ƙare? Ya za a yi ka saki rihi ka kama ganye? Afaman wa'adnahu wa'adan hasana. Allah ya ce, yanzu za a buga mana misali tsakanin mumini da kafiri. Mumini ya yi aikin alkhairi, to Allah ya masa alkawarin lada. Yanzu ma wanda muka yi masa alkawari wa'adan hasana, alkawari na lada, na kyakkyawa, na alkhairi, ita ce aljanna. Shine afaman wa'adnahu wa'adan hasana. Yanzu wanda muka yi masa alkawari, alkawari mai kyau, shine aljanna. Ya yarda cewa lada Allah ne yake ba da shi, kuma ya yi aikin da ladan, kuma ya samu ladan. Za ka haɗa shi da mutumin da fahuwa laƙihi, kuma zai samu ladan, zai haɗu da abin sakamakon da ya yi. Afaman wa'adnahu wa'adan hasana, wanda muka masa alƙawari, alƙawari mai kyau, fahuwa laƙihi, kuma zai tarar da shi, zai gamu da alƙawarin. Allah baya saba alƙawari ko? Kaman mata'anahu mata alhayati duniya, zai daidai da wanda muka jiyar da shi daɗin rayuwar duniya. Summa huwa yawmal qiyamati, Sannan kuma ranar lahira min al-muhdarin, yana daga cikin wanda za a yi wa azaba. Muhdarin ma'ana wanda za su je wuta, za a kai su wuta. Shine ai a cikin suratul Safa Allah yake ba da labarin 'yan wuta da 'yan aljanna. Fa hal antum muttali'un ko fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala in kitta laturdin ko walaula ni'matu rabbi, ya ce lakuntu minal muhdarina. Ba dan Allah ya taimake ni ba da yanzu ni ma ina daga cikin 'yan wutan. Ma'ana lakuntu minal muhdarina ko. Ina a wata ayar Allah ke cewa laqad alimatil jinnatu ko innahum la muhdarin, la muhdaruna kai zan ce. To ya ce thumma huwa yawmal qiyamati min al muhdarina, yana daga cikin wanda za a kai su wuta. Suna daga cikin muhdarina wanda za a kai su wuta kenan. Don za ka haɗa da mutumin da Allah ya yi masa alkawari kuma ya ɗauki alkawarin yake aikata aikin da Allah ya masa alkawarin sahi a wuta a aljanna kuma ya shiga aljannar, za ka haɗa da wanda Allah ya jiyar da shi rayuwar duniya kuma sannan a lahira kuma ɗan wuta ne? Ba za su haɗu ba ko? Mun taɓa zuwa, mun taɓa yin wani taro a wani guri ne, a wata jiha ne, manya-manyan 'yan siyasa ne da sauransu, har da sarki sarakai. Saboda haka bayan mun yi sallah sai wani ya nuna ne ya ce, "Malam ɗan ta kai mana nasiha." Na tahi nake yana ambaci mutuwa. Sai kuma ya ce, "Malam, kai da za ka yi mana nasiha akan a daidaita sahu. Ka zo ka iwa mana babban aiki gaba ɗaya." To kaga su wannan ba wannan abu ne a gabansu ba. Wallahi kama hannuna ya ce, "Kai da za ka yi mana nasiha akan madaidaita sahu ko dai abin da ya shafi iƙama haka. Amma ka je ka kinkimo mana gaba ɗaya. Ka kinkimo mana gaba ɗaya." Ba in mutum ya gani yawa baya so a yi masa cewa za ta ƙare. Baya so a yi masa zancen wai za a mutu. Ba a yi masa zancen za ta mutu. Ai akwai wanda mutumina ne ya yi amarya, na abokina ne ya yi amarya. Sai muka je, da muka je gidan, kasan amarya ai ana cin amarci ai ba a, an zo ana, da haka ana didima. Sai na shiga gidan aka kira amarya muka gaisa. Muna zance ana hira an kawo abinci. Sai na duba ƙofar gidan. Sai na ce, ya kai ƙofar gida, ya kai ƙofar gida haka? Ai, ƙofar gidan naka ya ta zama haka. Ya ce, "Me yasa?" In ce, "Wannan ai makara ba ta kwana ba. Ai wannan makara ba ta kwana ba." In kaga sai dai a haɗa mutum a zaure kenan. Sai ku amarya nan ta yi tsaki, ta tahi. Ta yi tsaki ta tahi. Shi mutum yana cikin shagali baya so a tuna mana mutuwa. In ce na ai makara kaga in aka haɗa mutum a ɗaki, ai nan makara kaga ba ta kwana ba. Ba a juya ta yi gaba kaga dole ba za, in an ɗauko mutum dole sai dai a ajiye shi a, dole sai dai a ajiye makara a zaure. Yawwa, a ba shi a zaure. Da ce makara ba ta kwana ba. Sai ko ta daka tsaki ta tahi ta tahi ta tafiyarta.
To ai me ya kawo mutuwa kuma ana hagali? Kuma ta sa akwai amarya da ta cika ba? Ana bikin ma ta cika? To min al-muhdarin ko? Wa yawma yunadihim, Allah ya ce ranar da za a kira su, fa yaqulu, a ce aina shuraka iya, ina abokan tarayyar tawa, in ji Ubangiji, ina suke wanda kuka ce su ne abokan tarayya, kuka haɗa mu kuke bauta mana baki ɗaya da ni da su, kuke bauta musu, kuke cewa ku ni kuke bautawa, ina suke? Allazina kuntum taz'umuna, wanda kuke rayawa, ina suke? Aina shuraka'i allazina kuntum taz'umuna, wanda kuke bautawa a gidan duniya na gumaka, shin za su taimake ku yau ko ba za su iya taimakon ku ba? Inda akwai inda Allah yake cewa laqad ji'tumuna furada ko kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum ko. Sai Allah ya ce wa ma nara ma'akum ko shifa'akum alladhina za'amtum min duni annahum fikum shuraka. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum ko. To kaji ina abokan tarayyar taku? Ma nara wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tas'umuna. Ina suke? Babu. Akwai wanda kake rayawa zai cece ka ba, shi ma bai isa ba. Qala allazina haqqa alaihimul qawl, ce sai waɗanda kalmar Ubangiji ta tabbata a kansu na cewa su ‘yan wuta ne, magana ta tabbata cewa su wuta za su je. Rabbana, sai suka ce ya Ubangiji, su ne shaidanu kenan. Ha'ula'i, waɗannan mutanen, in ji shaidanu ko in ji wani ɗagutun, in ji mutumin da ya canza wa mutane addini, ya karkatar da su zuwa ga addinin da ba na Allah ba. Ha'ula'i lazina agawaina, waɗannan waɗanda muka ɓatar ɗin, wannan su ne muka ɓar da su, in ji shaidanu. A gawainahum, mun ɓar da su ne kama gawaina, kamar yadda muka ɓata. Ba mu ɓar da su ba yadda muka ɓata. A gawainahum, mun ɓar da su, mun kautar da su daga kan hanya, kama gawaina, kamar yadda muka ɓata. Kaga hedan ai da ya ɓata sannan yake ɓatarwa ko? Kuma an gaya ma ɓataccen ne, kuma an gaya ma kar ka biye masa. Aghwaynahum, sai suka ce wai tabarra'ana ilaika. Tabarra'a, mu yanzu mun barranta, ba ruwanmu da su, mun barranta zuwa gare ka, ba ruwanmu da su, ba abin da ya dame mu da su. To ai ba ku rabu ba tunda ku kuka sa su ko? Su amma sai suka ce tabarra'ana ilaika. Kamar yadda Allah yake cewa wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sai Allah ce kalla ko sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Ce sun riƙi min dunillahi aliha liyakunu lahum izza. Sai ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim, Za su kafirce bautar su ce su ba su nan ma suka ce tabarra'ana ilaika. Wa man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah ko wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nas kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirina. In an tahi mutane ma abokan gaba za su zama kuma su kafirce bautar tasu. Tabarra'ana ilaik ma kanu iyana ya abuduna, mu da ba mu suke bautawa ba. Innama takhawtum min dunillahi awthana mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Kaji fa sun kafirce wa sahinsu, ma mu ba mu suke bautawa ba. Ma kanu iyana ya abuduna idh tabarra alladhina tubi'u ko min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wa qila du'u shuraka'akum, aka ce musu to ku kira allolin naku, abokan tarayyar taku da kuke bautawa. Fada'auhum, suka kira su, amma falam yastajibu lahum, ba su amsa musu ba. Wa ra'awul azaba, suka ga azaba ƙiri-ƙiri. Sai suke nadama, law annahum kanu yahtaduna, ina ma sun shiryu. Ina ma sun shiryu, sun kama kansu. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum ko Allah ya ce fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa wa ra'al mujrimuna an-nar. Sai Allah ya ce fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalina. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.